Ai da aka zaɓi Buhari, tashin farko ya zo ya ce ya ƙara kuɗin man fetur, sai da muka ga mutane cewa kuskure ne a zuba masa ido. Amma mutane sai suka fara zagi, suka ce a ai shi mai gaskiya ne, a ƙyale shi in yayi ma ba. Da yana neman yaƙin neman zaɓe bai ce zai ƙara mutane kuɗin man fetur ba. Da yana yaƙin neman zaɓe cewa yake za a rage kuɗin man fetur, yana cewa in aka sayarwa da ɗan Najeriya mai a kuɗi sama da naira 40 ko 50 ne, ice an zalunce shi. So da haka da izo ya ce zai ƙara, kamata yan ƙasa fito sai ba su yadda ba.
Ba ku za ku jagoranci ba?
Ina zuwa, ai mu din mun faɗa, na gaya ma mutane suka fara buntsurewa, suka ce a'a, ba za su fito ba, ruwansu, sai Buhari shine mai gaskiya, shine dan annabin maza, shi ya iya duk abin da zai, shine daidai, baya kuskure. Haka mutane suka nuna, muka zuba musu ido. Kuma in baka manta ba, ka fatanin a arewacin Najeriya, in kana kula kungiyoyi da wai ko suka taimake shi, suka bi suka masa abubuwa, mu ɗinnan mu ne muka fara fitowa muka ce ya fara sakin layi, ya fara kaucewa, ya fara abubuwa na rashin adalci a mulkinsa. Particularly ni, an zage ni, an gaya maganganu iri-iri, amma bai sa na daina ba. Har gashi Allah ya kawo kan mutane sun kawo kadam da suka gane cewar sharholiya kurin suka zaɓa.
Zan tuna ma 'yan Najeriya da yake su sharholiya ta yawa, abin da suka ga dama suke magana, ba a tsayawa a
Ba abin da ya zo ya illa kawai ya zo ya yi shugabanci.
Shi ana sharholiya.
Shi yake sharholiya ai. Ai shi ne shugaban sharholiya a ƙasar nan. Ba a taɓa shugaban da bai riƙe mukaminsa a matsayin shugaba, yi amfani da mukaminsa ya tabbatar da adalci da jagoranci na gari, ya inganta tafiyar gwamnati irin gwamnati. Shine duk ya lalata wannan abubuwan. Kuma mu mun faɗa, in ka je ka duba maganganuna da dama a gurare da dama, duk na fito da wannan abubuwan. Tun yana farkon tafiyarsa muka gano cewar ba zai iya ba, kuma muka gaya duniya cewar ba zai iya ba. Wanda suka yi musu suka yi musu, wanda suka yi zagi suka yi zagi, wanda suka yadda suka yadda. Har yau aka kawo matakin da har kowa ma ya gane cewar ba zai iya aikin nan ba.